Allah ya ce fala yamunu makarallahi illa al-qawmil khasiruna, ko illa al-qawmil khasiruna. To yace ka shedan ka kakka kuskura dan kana ɗariƙar Tijaniya ka amince da makarullahi, ka ce ai shikenan kai ka riga ka gama, kai dan aljanna kake wallahi, babu wata matsala. Ne to min rage yanzu tunda gashi an ce duk dan kai da ba ma dan ɗari ba ma ɗariƙa ɗaya ba, kai ma dan halara ma kake gaba ɗaya. To ina magana wani abu da ya rage, wani tsoron shiga wuta ko kuma mi kana ganin ai kai ka riga ka kare. To da kai haka na fa, to an samu matsala, ka koma cikin wayanda sun ka amince da makarun lahi ɗin nan. Su ko duk wanda ya amince da makarun lahi, to shi tabbas tabbas sai ya halaka. Babu mahita ga mutum in dai ya amince da makarun lahi, saboda Allah ya ce babu masu amince da makarun lahi ɗin nan sai hasararrun mutane, su ɗaya ka amince mai. Ya ce haka kuma wai walau fukta atraban, ko da ka tsere mu duk tsararraken ka, bi kulli fadilatin, ga kowace irin falala, kana ganin ko da cikin duk 'yan halara da kake tare da su duk ka kowa tsara askare, ka kowa zuwa wazifa da kai aka fara kullun, ka kowa yawan aura dai, kuma ba ka wasa da askaranka, ba ka komi, kai kana ganin dai duk wanda kake tare da su babu wanda ya kai ka ƙoƙari ko babu wanda ya kai ka himma. To akan haka ne sai ka kama ganin to ai kai mi an matsalar ka yanzu, ai kai wallahi sai aljanna. To kaga da kai haka nan ka amince da makarul lahi ɗin nan kenan. Kuma wannan ba siffa ce ta mutanen Allah ba, ba siffa ce ta mu'minai ba.